Abin da yake da ɗan bambanci da sauran tarurrukan da ake, wannan ya nuna irin dedication da kuma dagewa da kuma abun nan ya gwada mana cewa ya damu kowa. Mutane ne da suke ma abun ɗaukar sakainar kashi, yanzu kuma kowa ya gane cewa idan bai dage ya shiga cikin wannan lamarin ba, to abun na iya shafa kowa, kowa kuma na iya zama victim na wannan abu. Ka ga yadda jiya aka kai har mangariba, duk da sarakunan mu da duk gwamnonin nan da kowa aka zauna tun safe har mangariba, yau kuma aka faruwa tun ƙarfe 8 na safe har muka kai wannan lokacin. To abun ban sha'awa ne. Na biyu, a wannan bambancin shi da sauran tarurrukan da ake yi shine mun kafa secretariat yanzu da wakilcin kowane mutum ɗaya daga kowace jiha.
Wato wani ɓangare da a riƙa tuntuɓar juna.
Yawwa, da kuma mutum biyar daga UN agencies ɗinsu. So za mu zauna da su a hito da report. A hito da report ɗin nan kuma ba wai a hito da report kawai ba, za a hito da action plan na abubuwan da za a yi da Yawwa, da kuma lokacin da za a yi su da kuma wa zai yi su.
lokacin yadda za a yi aikin. Yaushe za a yi hakan?
Wannan cikin sati 3 muke son mu samu wannan. Da mun same shi, mu gwamnoni za mu zauna tare da duka agencies na UN mu ce to ga abin da muka yi agree. Kowa ya ɗauki ɓangaren da yake ganin shi ne ɓangaren da zai yi aiki a kan shi domin mu samu mafita kuma mu je mu yi aiki, domin mun fahimci cewa wannan matsalar tsaron ba wai maganar bindiga ba ce da baka da kwari ko da wuƙa, a'a, magana ce ta ya za mu inganta tattalin arzikin mutanenmu, yadda za su hita daga cikin talauci, yadda matasanmu za su samu aikin yi, sannan kuma mu ga yadda za mu yi abin da Allah ya hore mu na aikin noma, mu ga yadda za mu haɓaka mu taimaka mutane saboda arzikinsu ya inganta. In arzikin mutane ya inganta suka samu aikin yi, ko ka ce wa mutum ya je ya wannan harka ba zai yi ta ba, don ba wanda ke yin ta cikin jin daɗi. Ko su bandit ɗin da ke daji ai za su so su zo su zauna cikin mutane su ji daɗin dukiyar da suka sata, amma wannan matsalar ta hana su iya shigowa su yi mu'amala da jama'a.
Akwai zama da kuka yi kuka rufe ƙofa da su jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya da suke raya ƙasashe da kuma ku gwamnoni da wasu ƙwararru. Me kuka cimma matsaya takamaimai ta yadda za a shawo kan matsalar?
Abin da muka cimma matsaya a kan shi, taro ne muka yi wanda muka gaya ma kanmu gaskiya, ga matsalolinku ku gwamnoni, kuma UN ga matsalolinku, irin abubuwan da kuke hitowa da su mu ga yadda muke son ku hito da su, kuma yadda kuke tafiyar da ayyukan gwamnatin ku ga yadda muke so. Mun kalli matsalolin a bayyane, ba mu ɓoye komi ba. Maganganun da ba za mu iya yi gaban 'yan jarida ba mun yi su a tsakaninmu, mun gaya ma junanmu gaskiya, kuma mun gaya ma mutanenmu gaskiya cewa ga hanyar kuma ga mafita, kuma ita kaɗai ce mafita.
Amma wasu na da ra'ayin cewa ba ku gayyato waɗanda su ake zargi da wannan matsala ba, a ji tunaninsu, a ji shawarwarinsu, a ji hanzarinsu. Ku ya ku kuke wannan tunani, ba ka ga kun baro wani abu a baya?
Ban san su ke da matsalar.
Kamar 'yan bindiga ɗin ana cewa kamar an san inda suke, kamata a ji ta bakinsu, a ji tunaninsu.
To wannan kuma ya rage wurin ku 'yan jarida, don ni kan ban san inda 'yan bindiga suke ba, so ba san inda zan kira su ba su zo mu tattauna da su. Amma ku in kun san inda suke, ku tambayo mu su menene ra'ayinsu, meye bukatunsu, sai ku gaya mu, in muna iya sai mu yi abin da ya dace.
Kun sa wa kanku lokaci, wata kaza, shekara kaza, na lokacin da kuke ganin za a fara kawo ƙarshe?
Wannan aikin da kwamitin da muka sa zai ba da cikin sati 3 shine zai ba mu lokacin da za a sa na kowane abu da za a yi. Akwai wanda za a yi yanzu, ko wanda za a yi cikin medium, akwai kuma wanda za a yi zai ɗauki shekaru ana tsarawa.
Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking a wannan tasha ta mai albarka. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba mu. Ku ci gaba da bibiyan mu, za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku.